Mun gane cewar Asiwaju Bola Tinubu, shugaban tarayyar Najeriya, ya zo da kishin ya gyara ƙasar nan. To in dai ko ya zo da kishin ya gyara ƙasar nan, lallai ya kamata ya kishin jam'iyyar da ta kawo shi shugaban ƙasa. Ya bar jam'iyya kamar duk lalacewar gwamnati irin ta tsohon shugaban ƙasar Buhari. Amma ya yarda cewar jam'iyya sama da shi take, ya bari aka yi aikin jam'iyya da irin wannan ta taso aka kori Adam Oshiomhole tun daga chapter har zuwa mazaɓa. To lallai wannan korar da aka yi wa tsohon gwamna Ganduje ita ma ta tabbata, domin shi ne demokuraɗiyya za ta ɗore. Kuma kai shugaban ƙasar nan mai girma Asiwaju Bola Tinubu, mun gamsu dan talaka kake so, kake Najeriya ta ci gaba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya kawo mu wannan rana mai matuƙar muhimmanci, rana ta tarihi a siyasance a jihar Kano da ma Najeriya, da muka ga ƙarshen kantoma Abdullahi Umar Ganduje daga kan karagar mulkin kantomanci na jam'iyyar APC na ƙasa. Duba da yadda a baya tarihi, kusan in ce kamar tarihi ne ita siyasa. A baya an yi su Adam Oshiomhole kaman wasa, mutane suka ce sun dakatar da Adam Oshiomhole daga jam'iyya matakin chapter har suka zo matakin mazaɓa. To yau alhamdulillahi, cikin ikon Allah mun ga ƙarshen mai girma tsohon gwamna da ta Abdullahi Umar Ganduje a jam'iyyar APC. 'Yan kishin ƙasa, 'yan kishin jihar Kano, 'yan kishin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, 'yan kishin mazaɓar Ganduje, wato mahaifar tsohon gwamna Ganduje, sun rubuta takarda sun kori Ganduje daga jam'iyyar APC. Duba da yadda suka tuhume shi da kalmomi waɗanda ya kamata a ce daman sun yi tun baya, kuma da mai girma tsohon shugaban ƙasa Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi tunani da mu, ya yi shawara da mu, ya tuntuɓe mu, daman za mu ba shi shawarwari. Bai kamata ma a ce an ba wa irin su tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje kantoman jam'iyya na kamar APC mai mulki a ƙasa, jam'iyya mafi rinjayen gwamnoni a faɗin tarayyar Najeriya, jam'iyya mafi rinjayen sanatoci a faɗin tarayyar Najeriya, jam'iyya mafi rinjayen 'yan majalisar wakilai na faɗin tarayyar Najeriya, amma aka rasa wanda za a ɗauka a bashi riƙon jam'iyya. Duk manyan ƙasar nan, duk masu kula, masu kishin ƙasar nan, aka ɗauki jam'iyyar APC aka danƙa ta hannun Abdullahi Umar Ganduje. Su waɗanda suka ba da shawarwarin, na yi mamaki matuƙa da ba su duba irin ɓarna da iwa al'ummar jihar Kano ba, ba su duba irin ƙasar jihar Kano da i ba. Mutane za su yarda da ni idan na ba su example, misali da abu biyu zuwa uku. Misali, mu nan Kano, zamanin tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bujiro da ayyukan wutar lantarki mai zaman kanta ta jihar Kano. Akwai a Tiga, akwai a Challawa Goje. Kuma wannan wuta mun yi kaso 45 cikin 100 na aikin wutar. Mun kuma ajiye kuɗi in dala a bankuna domin mu ƙarasa wannan aiki. Allah rana ta zo mana, rana ta faɗi, ba mu ƙarasa ba. Amma cikin ikon Allah sai muka ware kuɗi in dala, ba naira Najeriya ba, muka ware asusu muka zuba a ciki. Aƙalla dala ta kai miliyan 30 na kammala wannan aiki. Amma cikin ikon Allah tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje yana zuwa ya rarumi waɗannan kuɗi ya habzi da su. To kaga wannan barna ce wacce take ta taɓa ni, ta taɓa ka, ta taɓa duk ɗan jihar Kano.
Wai abin da yake ɗaure wasu al'ummar jihar Kano kai shine menene Dr. tsohon gwamnan Kano Ganduje muku ne, bayan shi ne wanda aka kafa wannan kwankwasiya ta tare da shi duk wasu nasarori da kuke takama jagoran naku yayi tare suka yi, amma sai gashi ya samu shugabancin ƙasa, tun da aka bashi kuke ta suka kuna adawa.
To idan ka ce Na Madina dole
Me yasa ba za ku saka masa mara ba?
Na Madina dole mai suka, domin ba a danka jam'iyyar APC, duk dai da yake mu ba 'yan jam'iyyar ba ne, muna da jam'iyyar mu, ba a danka ta hannun mutum na gari ba, ba a danka ta hannun mutumin da ya kamata jam'iyyar Ta zama tana hannunsu ba.
To ba an ce jagoran ku ya je a tafi da shi domin ya riƙa ba shawarwarin yadda za a tafi kada al'amura daidai ba kun
To ya ya zai Ya za a yi jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mai kishin talaka, mai kishin al'ummar Najeriya, mai kishin talakawan jihar Kano, ya haɗa hanya da bara gurbi? Ai akan tantance aya da tsakuwa. Shi aya ce, shi kuma Ganduje tsakuwa ce.
Ma lokacin da suka yi gwamnati tare bai san
Ai haƙuri Kwankwaso ifishi da kawaici shine kawai a tafiyar ta yi tsayi. Amma da aka zama Ganduje ya zama gwamnan Kano, ai an ga halin kowa, waye mai haƙuri, waye wanda bai da haƙuri. Ka tsaya ka sauke da kan layi. Waccan wuta wuta ce wacce ta shafi al'ummar jihar Kano. Ganduje bai ƙarasa ta ba, ya ɗeba kuɗinta. Kaga barna ta farko kenan. Babbar barna, duk Kano mun ƙalubalanci Ganduje. Muna da abokanan zama, abokanan addini, bambantan addini kuma a Kano, amma babu inda Ganduje iya yanke taku ɗaya isa musu domin wajen ibadarsu. Amma mu Ganduje ya yanka makabarta ya sayar, ya yanka masallaci ya sayar, ya yanka makarantunmu ya sayar. Bara in baka example saboda mu tafi da abin cikin tsari. Ka je Caranci. Carancin nan makaranta ce da sakandare da firamare a haɗe, amma ya gaftare ta isayar. Kuma duk jihar Kano, local government 44, ba inda tsohon gwamna Ganduje, kantoman jam'iyyar APC saukakke, ya kawo makaranta wacce babu ita. Zamanin Kwankwaso ya kawo makarantu 27 na gaba da sakandare. Zamanin Kwankwaso na farko, 1999 zuwa 2003, ya kawo jami'a Wudil. Zamanin Kwankwaso na biyu, 2011 zuwa 2015, ya kawo Northwest University, banda makarantu 27 na gaba da sakandare. Ganduje ina ya kawo mana makaranta?
Wai maganar da ake shi ne duk waɗannan ayyuka da kuke ganin Ganduje ya yi su ba bisa ka'ida ba ko da ba su dace a Kano ba, a ina ya gani ne? Ba ka gani ya yi la'akari da irin yadda aka yi gwamnati da shi aka yanka wasu wurare kamar Badala da sauransu, ya sa shi kuma da ya tashi sai ya bi salon nasa da bisa
Na Madina na Madina, da a ce da a ce Na Madina, da a ce Ganduje zamansa da mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya amfana da zaman nasa, da an ce Ganduje yanka makaranta, da an ce Ganduje yanka kushewa, in an ce Ganduje yanka masallacin Idi, ba zai yanka ba, saboda ba abin da ya kai wannan rashin imani sama da yanka wajen ibada. Duk duniya da ilimi da ibada ba abin da ya fi su amfani a jikin ɗan adam.
To yanzu gashi
To shin Ganduje ya haɓaka harkar ilimi? Shin Ganduje ya haɓaka harkar ilimi?
Shi fa ya fara ilimi kyauta kuma dole a arewacin Najeriya.
A ina ilimi kyauta? Ji nake Kwankwaso ne fitar da 'ya'yan
Wanda daga shi wasu jihohin suka fara kwaikwaya, gashi nan abin ya ɗore kuma kun ɗora.
Ina Ganduje ilimi kyauta? Lalata ilimi kai. Aka rinka sayar da makarantun. Lokacin da Kwankwaso ya kwato makarantar can ta Mariri, gidan gajiyayyu, ji nake da ba irin abin da ba a yi ba, ba irin kalubalanta Kwankwaso da ba a yi ba, amma da aka mayar da ita makaranta, shi sai zo kuma gafta da jikinta zai saya. Haka ake ci gaba? Babu magana ci gaba.
An ce tsarinsa ne da naku ba ɗaya ba.
Dan haka muna ba
Shi so yake a inganta kasuwanci a jihar Kano. Kano ta ci gaba da riƙe kambunta na cibiyar kasuwanci a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya.
Ai Ganduje babu magana ci gaba da kasuwanci, rukurkusa kasuwanci. Ka je Ƙofar Bai ka ga barnar da aka yi musu, babu inda mota za ta shiga. Yau idan Allah ya kasance kaddara ta kawo gobara a Ƙofar Bai, wallahi sai ta cinye kasuwa, saboda duk hanyoyin sun yanka sun sayar. Inda mota za ta shiga ta kai taimako, inda dan adam zai je ya kai taimako, duk an yanka an sayar. Saboda haka mu a ganin mu mun gane cewar Asiwaju Bola Tinubu, shugaban tarayyar Najeriya, ya zo da kishin ya gyara ƙasar nan. To in dai ko ya zo da kishin ya gyara ƙasar nan, lallai ya kamata ya kishin jam'iyyar da ta kawo shi shugaban ƙasa. Ya bar jam'iyya kamar duk lalacewar gwamnati irin ta tsohon shugaban ƙasa Buhari, amma ya yarda cewar jam'iyya sama da shi take, ya bari aka yi aikin jam'iyya da irin wannan ta taso aka kori Adam Oshiomhole tun daga chapter har zuwa mazaɓa. To lallai wannan korar da aka yi wa tsohon gwamna Ganduje ita ma ta tabbata, domin shi ne demokuraɗiyya za ta ɗore. Kuma kai shugaban ƙasar nan mai girma Asiwaju Bola Tinubu, mun gamsu dan talaka kake so, kake Najeriya ta ci gaba. Duba da yadda ka zo ka samu harkar tattalin arzikin ƙasa, amma yanzu Allah ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Kullum naira tana ɗaga daraja, dala tana daɗa sauka. Kuma saukar dalar nan shine ɗan Najeriya zai samu sassauci in 'yan kasuwa sun ji kanmu, in 'yan kasuwa sun taimaka wa talakawa, kamar inda shugaban ƙasa yake ƙoƙarin sauke farashin dala.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar?
Saƙona ga 'yan kasuwa shi a saƙona na ƙarshe shine lalle lalle muna jin hankalin gwamnatin tarayya, lalle lalle muna jin hankalin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Ya bar demokuraɗiyya ta aikinta. Wannan abu da 'yan Dawakin Tofa suka yi, wannan abu da 'yan mazaɓar Ganduje suka yi, suka kori tsohon gwamna Ganduje, suka kori kantoman jam'iyyar APC a rubuce da ƙa'ida, duk sun cike abin da ake cikewa. To a bashi ta aiki kamar inda ta yi aiki akan Adam Oshiomhole. Kuma ina kira, ina jan hankali mai girma shugaban tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Tinubu, kai wa Allah, kai wa Annabi, yanda ka hana idan ka bacci, ka tabbatar da cewa tattalin arzikin Najeriya yana haɓaka, yana ɗagowa, kana sauƙi dala. To dan Allah dan Annabi ka mai da hankali kan far 'yan kasuwa su zo su yi mana adalci su ma kamar inda kawai 'yan ƙasa adalci, ka sauke tattalin, ka haɓaka tattalin arziki, ka karya kuɗaɗen ƙasashen waje. Wannan shine babban abin da yake tayarwa da talakan Najeriya hankali a yanzu. Wannan farashin da ya ƙi sauka, ga dala kuma da ake ƙarya da ita yau tana 990, 980. Wannan shine babban tashin hankali. A ji tsoron Allah, a yi wa talaka adalci.